An gamu da wani cikin masu cewa su ba su yarda da hadisi ba, yana da wafi sai da ya kewaya. Bayan sun kare suka zo otal, ya ce, "Allah gafarta malam, ni na ga tun ɗazu kana ta dawafi, so nawa ne kai?" Yace, so nawa ake? Yace, so bakwai. Yace, wai wurin muke so a gwada muna Qur'ani. Yace, so nawa kai? Yake mai ta da gardama. Haka muka isko musulmi suna yi. Wannan ai ba hujja bace. Da Allah ta'ala ya ce, wa ma yantiqu anil hawa, annabi baya magana kan son zuciya, in huwa illa wahayi. Duk abin da annabi ya faɗa wahayi ne. Shi yasa sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya ce ba ruwan shi da sunna, bi ma'ana ba zai aiki da hadisi ba, to bai isa ya sallah ba. In zai yi sallah sai ka kama shi da kuskure. Zaman aure da ya zauna da matar shi, me ya haƙƙin ta akan shi, me ya haƙƙin shi akan ta? Annabi sallallahu alaihi wasallam wani ya tambaye shi ya ce, ma haqqu zawjati abina alayhi, menene haƙƙin matar ɗaya daga cikin mu akan mijinta? Ai mace tana da haƙƙi. Da Allah ta'ala ya ce, walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf wal rijali alaihinna daraja. A wani wurin sai ya ce, wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku zauna da su kyakkyawan zama. Ya ne mu'ashara bil ma'ruf? Sannan walahunna mithlu allazi alaihinna bil ma'ruf. Dan sai a tambaya, menene alaihinna, wanne ne kuma wanda yake lahunna? Duk wannan ba za su same shi a Qur'ani ba. Da aka tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, tut'imuha idza ta'imta, in ka ci ka ciyar da matarka. Shi ma wannan me yake nufi? Ba ka ci abinci 12 ba ita ta ci ƙarfe 1, a ba haka ake nufi ba. Bi ma'ana yanda zaka ci abincin rana ita ma ta ci, yanda zaka ci abincin dare ita ma ka ciyar da ita, yanda zaka ci abincin safe ko kari ita ma ka ci, me ka ciyar da ita. Yace wa taksuha idza tasaita, ka tufatar da ita yanda kake tufatar da kanka. Bi ma'ana ciyar da abinci, tufatarwa, shayarwa, saba mata wurin zama, kulawa da lafiyarta, kulawa da dukkanin wani abu da ya kamata a ɗauka na ɗawainiyarta, dukkanin su sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ce ta bayyana wannan. Abdullahi ɗan Amr ya ce, na kasance lokacin da bayan na musulunta, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ina rubutawa. Sai Qurayshawa suka ce mishi, ya za ka rinka rubuta duk abin da ya rubuta? Huwa bashar ya takallam fil ghadab, mutum ne fa yana iya fushi, a cikin fushi ya ga wasu maganganu, kuma kai ne ka rubuta ka doka cewa shi ma daidai ne. Yace fa amsaktu, sai na daina. Daga ƙarshe fa zakartu zalika li rasulillah, sai na gaya ma ma'aiki, nace ni fa ina rubuta duk abin da ka faɗa ma'aikin Allah, amma sau jama'a ta gari Qurayshawa sun ce mini in bar rubutawa, ai kai mutum ne kana yin kuskure, wani lokaci ka faɗi magana bisa kaza. Sai ya ce sai na daina. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, uktub, wallazi ba'asani bil haqqi rasula ma kharaja minni illa haqq. Annabi ya ce, rubuta duk abin da ka ji na faɗa, na rantse da wanda ya aiko ni da gaskiya, ba abin da yake fita daga bakina sai gaskiya. Duk abin da yake sa Allah ta'ala ya ce, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa.